Wala a'lamul ghaib, kuma ban san gaibu ba. Wannan mas'alar sanin gaibun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mas'ala ce da ake ta magana a kai. Ayoyi da yawa sun kore wa wani Allah subhanahu wa ta'ala sanin gaibu. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, illa Allah. Haka ga ayoyi nan da suke nuna cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda kuma da ayoyi da suke nuna cewa Allah ya yi itla'in wasu bayinsa a wani daga cikin gaibinsa. Ko alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasuli fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. Ga sunan dai inda Allah kuma yake nuna ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya sanar da. To wannan wajen shine mahallin niza'i din shi ma anan daga cikin matsala kasa tahriru mahallin niza. Gaibu kullum in aka jingina wa Allah to ana nufin ilimin Allah, kamar yadda na ce khaza'inu in aka jingina wa Allah ana nufin mulkin Allah, ko ana nufin abin da Allah ya mallaka. To haka gaibu in aka jingina wa Allah ana nufin ilimin Allah. Yadda Allah ya jingina wa kansa sanin gaibu, haka ya jingina wa kansa sanin shahada. Alimul ghaibi wash shahadati kabirul muta'al, ko sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Alimul ghaibi wash shahadati, ko sai ka ce shikenan ba wanda ya san shahada saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine masanin gaibu da shahada. A'a, ba wanda ya san shahada bane, amma da sanin bawa da sanin Allah ba sani ne iri ɗaya ba. Sanin Allah sani ne mutlaki, sani ne istiqlali da bai ta'allaka da wani abu ba. Sanin bawa kuma sani ne da sanarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa ana bambanta tsakanin al'alimu bil ghaibi da al-mu'allamu bil ghaibi. Allah subhanahu wa ta'ala alimun bil ghaibi ne, wanda Allah ya sanar wani abu na gaibu kuma mu'allamun bil ghaibi ne. Allah ya sanar da shi wani sashin abin da ya so na gaibin Allah subhanahu wataala. Kuma kamar yadda na ce shine wannan mutlak ɗin da nisbi. Watan aka ce mutlak yanke, masanin gaibu sani yanke mare iyaka, da kuma masanin gaibun da Allah ya sanar da shi. Idan Allah ya so sai ya sanar da bawa abin da ya so ya sanar da shi na gaibunsa. To kaga ba za a daidaita sanin Allah har abada da sanin bawan Allah ba. Kuma irin wannan yana nan a cikin Alkur'ani da yawa. Idan mutane ba su gane wannan matsalar ta kowane abu ya danganta da ina ake jingina ta, ya danganta ana magana a wani mahya'i ne, ana magana a cikin jam'u ne ko ana magana cikin farq ne, ana magana cikin sanin tattara ilimin Allah da komai da komai ne, ko ana magana cikin abin da Allah ya so ya baiwa wasu daga cikin bayinsa ne. Ko ba ga yanan man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'an ba, Allah ya yanke gaba ɗaya izza gaba ɗayanta na Allah ne, ko ba haka Allah ya ce a nan ba? Amma kuma a can ayan da muka karanta da zuhumul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi lakinna al munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al azal walillahi al izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakinna al munafiqina la ya'lamun. Ko walillahi al izzatu wa lirasulihi walil mu'minina. Kaga a can Allah ya ce Falillahi izzatu jami'a, izza gaba ɗaya ta Allah ce, buwaya da galaba. Nan kuma subhanahu wa ta'ala, nan kuma Allah ya ce shi ke da izza, manzansa ke da izza, mu'minai ke da izza. Amma izzar Allah izza ce mutlaka, izzan bayan Allah kuma izza ce muƙayyada, izza ce da izzan Allah. Saboda haka ba abin da ba tanaqub a ciki. Allah subhanahu wataala mai iko ne, kamar wajen wafat ne, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, ko sai kuma gaji a huwal qahiru fawqa ibadi wa alaikum hafaza hatta tawaffatu rusuluna, hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarriqun. Tawaffatu rusuluna, ko nan an ce Allahu ya tawaffal anfusa, nan kuma an ce tawaffatu rusuluna. Allah shine ke karɓar ran lokacin da rai za ta rasu, can kuma Allah ya ce manzanninsa su suke karɓa, watan mala'iku. Duka dai yana nuna abin da Allah subhanahu wataala ya yi isti'ithari da shi da abin da Allah subhanahu wataala ya zaɓi ya baiwa wani daga cikin bayinsa. Allah subhanahu wataala mai iko akan haka ne. Don haka mafi yawan saɓani da ake ai ta rikici akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ce, ya san gaibu ko bai san gaibu ba, yawanci yawanci saboda rashin wannan tahriru mahallin naza din ne. In ka ce ai ga manzan Allah ya san kaza, ai ga manzan Allah ya san kaza, ai ga manzan Allah ya san kaza, sai ce ai ba shi suke nufi da gaibu ba. To ai ba akan abu ɗaya kenan ake magana ba. Idan wancan gaibun ne da ba wanda ya sani sai Allah, dama ilimin Allah ba zai taɓa zama daidai da ilimin bawansa ba. Idan kuma domin hadisi na Bukhari, Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce mafatihul gaibi abubuwa guda biyar. Sai ya kawo ayan inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan su ne mafatihul ghaib, haka hadisi ya ce. To za mu ɗauki wannan hadisin don mu gane menene bambancin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. In an ce Allah shi kaɗai ya san gaibu, shin kuma Allah zai iya itla'in bawansa akan wani abu daga cikin waɗannan? An ce gaibu abubuwa guda biyar. Na farko, sanin ranar tashin kiyama. Ina yawan faɗa wa mutane, hadisin da yawancin mutane ke kafa hujja da shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ranar tashin kiyama ba, ba a tsayawa a kalli hadisin da kyau. Da an tsaya an kalli hadisin a natsa, da an ciri wani karatu ƙari akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Mala'ika Jibrilu, wannan karatun ya fi shekara 20 muna yi. Mala'ika Jibrilu ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutuna mutuna, bari dan babu halfiya. Duk abin da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaskata shi. In ya ce menene kaza, in ya faɗa sai ya ce sadakta. Har Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Kaga ba su ala jahilin ba ne. Mu riƙe wannan, mu guzurin shi cikin abin da za mu shiga. Mu yi guzurin wannan, ba su ala jahilin ba ne, ba tambayan wanda bai sani ba ne, tambayan wanda ya zo koyar da al'umma addinin ta ne. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum. Duk da duka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to amma ga nan sai aka ce ya zo yana karantar da ku. To mu yi guzurin cewa ba tambayan wanda bai sani ba ne, sai mu je wajen tambayar. Akhbirni anis sa'ati, ba ni labari akan ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Mun ce ba tambayan wanda bai sani ba ne, ko mun faɗa ba tambayan wanda bai sani ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Idan da wannan amsan a wajen mala'ika Jibrilu yana nufin rashin sani ne, to da zai tsallaka zuwa wata tambaya ce daban. Amma in muka kalli siyaƙin sai mu gane mala'ika Jibrilu abin da wannan amsan ta nufa a wajensa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya so ya ce date kaza ne ko rana kaza ne tashin kiyama, saboda halitta sai ta shantake abin da siyaki yake nuni da shi. Dan haka ne ya ce, a to haka ne, to faɗa min alamoma, domin wanda bai sani ba ba a tambayin shi alamoma. Faɗa min kaza. Sai ce a'a, ai wanda yake tambaya, wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Sai ce to ba na alamominta. Ina fata mun fahimta. To akhbirni an amaratiha, ba na alamominta. Yanzu mutumin da ya ce bai sani ba, zaka ce kuma ya faɗa alamoma? Tambayar wanda ya ce bai sani ba, za kuma a tambaye shi a ce to faɗa alamoma bayan ya ce bai sani ba? Saboda haka muna buƙatar mu fahimci wannan da kyau.